To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'a masu kallon mu. A wannan sako ne daga wani masoyin Jamus mazauni Kaba ta jihar Kogi, wanda aka ce ma Alhaji Abubakar Gwandu. Ya aiko naira 10,000, ya ce a ba Musa na Gyalange, kuma yana yi ma fatan alheri, Ubangiji Allah ya baka sa'a wasanninka na gaba. Ya ce ka dage. Gashi, mi a sakonka gare?
Ina fata alkhairi, na gode, Ubangiji Allah sa.
Na'am. Sai ka buɗe murya don waɗancan ba su bari.
Sakon da gare, ina fata alkhairi, Ubangiji Allah saka da alkhairi.
To, amin.
Allah shi
To, madalla, madalla. Alheri Allah ta'ala wa barakatu. To, a yanzu yana tare da Autan Sanin gidan Ɗan Kande. Wani masoyinka daga jihar Kogi, asali ne ɗan Sokoto ne dai. Ya ce ga kyauta naira 5,000 a baka, kuma ka ƙara zage damtse. Kuma yana ma fata alheri, Allah ya baka sa'a. Suna ne Alhaji Abubakar Ɗan Gwandu. Ga naira 5,000 ya ce a baka.
Alhaji Abubakar, ina godiya, Allah Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya ƙara buɗe amfani. Na gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
To, madalla. To, masha Allah. Masha Allah. Kasa? To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu kuma yana tare da Shamsun Autan Ɗan Bunza. Shamsu, sako ne daga wani masoyinka kuma masoyin Jamus, Alhaji Abubakar Ɗan Gwandu. Ya ce ga 5,000 a baka. Kuma yana ma fatan alkhairi, ya ce a ƙara dagewa ga wasa. To, me ya saƙon ka gare shi? Ka zo kusa gare in ba ka ji murya ta
Allah ya saka da alheri, Allah ya bar zumunci.
To, masha
Muna roƙo a taya mu da addu'a.
To, masha Allah. Madalla, madalla. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu kuma yana tare da Kaddara Autan Ɗan Bunza. Kaddara, akwai wani masoyin Jamus daga Kaba ta jihar Kogi mai suna Alhaji Abubakar Ɗan Gwandu, ya ce kila ka san shi. Ga 5,000 ya ce a baka, ka sha ruwa kuma ka ƙara zage damtse ga wasa. Ya sakonka?
Ba abin da na ce mai sai dai in ce na gode, Allah saka da alheri, Allah ya bar zumunci, Allah ƙaro zafin nema.
To, madalla, madalla.
Ba haka ba.
To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yanzu kuma yana tare da Shagon Kosilaye. Shagon Kosilaye, akwai wani masoyin Jamus kuma masoyin Kudawa, ya ce a faɗa ma yana yin ka. Suna ne Alhaji Abubakar Ɗan Gwandu. Ya ce ga 3,000 a baka ka sha ruwa.
Ina godiya kuma Allah ya ƙara wa
To, masha Allah. To, masha Allah.
Duk wanda ya zagan.
Alhaji Abubakar Ɗan Gwandu. Eh, Abubakar Ɗan Gwandu ya ce suna gaishe ka ga.
Abubakar Ɗan Gwandu.
To. Ga damben nan dai. Tsakanin Autan Sanin gidan Ɗan Kande da Bahagon Umaru. Bahagon Umaru shine mai farin wando. Autan Sanin gidan Ɗan Kande shine mai bakin wando badami na ɓangaren Jamus. A nan gidan damben Tambuwal ɗan Sakkwato. Ga damben nan an riga an kwanta. Ga damben nan. Ga damben nan. Babu wanda ya kai sara har yanzu.
Autan Sanin gidan Ɗan Kande. Babu Umaru.
Ga damben rai.
Autan Sani.
Ga damben rai, ana jefa tare.
Autan Sani Bahago.
Ga damben rai.
Autan Sani Bahago.
Ga damben rai.
Autan Sani Bahago Umaru. Autan Sani.
Ga damben rai, ana jefa.
Autan Sani.
Ga damben rai. Ga damben rai. Ga damben rai. Ga damben rai, ana yi. To, Autan Sani ya dawo shi ya ce a dambe bai ɗau lauya ba. Ga damben nan dai. Ana cikin wahala.
Ga dambe ana cikin wahala. Ga dambe dai. Ana wahala. Ga dambe dai. Ga dambe.
Kun ga ku yi haƙuri da Allah, ku bari mu yi dambe da su. Kun ga wannan abin ya zan kamu na break kenan. Kun gane in nace ban yi da shi tsoro ne nika kenan. A gaskiya ne haka da Allah ku bari mu ɗauka wuri.
Ga dambe ana mugun wahala da daga. Ga dambe dai. An yi mugun dambe wurin ga wallahi. Kai, Muhammad Sani ya kasa cewa komi. Wallahi Muhammad Sani ya shiru. Kai jama'a. Na shiga tsakanin Bahagon Mai Takwasara da Zamani Bahagon Na Aliyu. To kwana 5 ana so ai wannan dambe, Allah bai kaddara ba. To ga dambe nan, Bahagon ya fara kai sara. Shi ma ya rama. Ga dambe nan dai. La ilaha illallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Bahagon Mai Takwasara ya kwaɓin lakan mai na kada ya miƙe. Ga dambe nan dai. Ya saki ci mai. Ga dambe nan ana mugun dambe. Zamani Bahagon Mai Takwasara. Zamani na Ɗan Ali. Ga dambe nan dai.
Dambe baya da yaro, kada a buga, kada a buga. Ina an musa a sha ruwa ma a sha ruwa. A sha ruwa kowa ya sha ruwa.
An ce a sha ruwa a dawo.
Wallahi kati. Babu kuɗi
An dawo turmi na biyu. Zamani Bahagon Ɗan Aliyu. Bahagon Mai Takwasara. Ga damben nan an sake kwantawa.
Don haka bakin kare.
Ga damben nan dai.
Kama kanka wallahi.
Ga damben nan dai.
Ka jiya ga jikinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ga damben nan dai.
A dambe na gaba.
Babu wanda ya kai sara har yanzu.
Garkuwa yaro, ya yi daidai.
Zamani ya kawo sara. Bahagon Mai Takwasara ya kauce. Ya yi addu'a. Ya tofa ma hannu nai. Bahagon Mai Takwasara shine dogo ƙato. Zamani shine gajere. Duk wanda sojoji gare su. Ya kawo sara daga nesa amma Bahago ya jaye ya ba shi wuri.
Kaga ba busa ba, in ya buge ka ya buge banza. Ana dambe kana juyawa. Ya bushe da ka buge shi. Ka'idar dambe sai an busa.
To, an sake kwantawa dai. Bahagon Mai Takwasara. Zamani ya riƙa hannu kai.
Garkuwa Ali Yaro.
Ga damben nan dai.
Ina Shamsun Ɗan Bunza.
An kwanta an yi ƙasa. Ga damben nan dai.
Ɗan Bunza.
Ga damben nan dai. Zamani ya kai sara daga nesa. Bahago ya ƙyale shi.
Ban taɓa ganin bakin kare.
Ga damben nan dai.
Ya natsu ga dambe irin yau.
Ga damben nan dai. Zamani ya sa kai sara sama. Ga damben nan dai. Yana biye Zamani a hankali.
In an kai ga biyu a tsaya, rafali. In an mata biyu a yi ciki, jawo su su dawo. Aha.
Zamani na zagaye-zagaye. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Bahagon Zamani.
Ga damben nan sake jewa tare.
Takwasara. Bahagon Zamani.
Ga damben nan dai.
Bahagon Mai Takwasara. Bahagon Zamani.
Yana ta lissahi ne. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai. Ga damben nan dai.
Bahago Mai Takwasara is ahead. Yanki tall and experienced.
Ko damben gasa na Muhammad Sani ai zan gana da.
But Bello has not to believe. The little boy can make him surprise.
Ga damben nan dai.